Sai gida mu laɓe. Allah da jihar Katsina.
Jama'a, assalamu alaikum. Ga mu a 'Yar Gamji, Batsari Local Government, Katsina State, Nigeria. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Aiki sai godiya.
To, masha Allah, ya gwagwarmaya?
To, tana nan fa ana.
Ai gashi nan mun gan ku very abin nan, very gallant.
Gaskiya ne.
To, madalla, sanin sanin ku.
Lalle, alhamdulillah.
Madalla. Ko za mu iya sanin sunanka?
To, sunana Abdullahi Rabiu, ni ne shugaban vigilante na nan 'Yar Gamji, Darin Magaji Abu Ward. gaba ɗaya.
To, 'Yar Gamji.
Eh, 'Yar Gamji ba.
To.
Lalle ni ne shugaban vigilante.
'Yar Gamji nawa da yake da ita a Katsina?
To, 'Yar Gamji inda muna da 'Yar Gamjin Kurfi, wannan kuma ita ce 'Yar Gamjin Batsari, ma'ana 'Yar Gamjin Ruma.
Eh, 'Yar Gamjin Ruma.
Eh, a ƙaramar hukumar Batsari.
To. To, nan kuna ƙarƙashin Batsari.
Eh, tabbas. Nan muna ƙarƙashin Batsari.
Haka.
Eh, tabbas.
A kilomita nawa ne tsakaninku da Jibiya?
Da Jibiya, tsakaninmu da Jibiya kilomita
Ya kai 30?
Zai kai 30.
Haka.
Tsakaninmu da Jibiya, dan kamar muna kusan tsakiya ne mu nan.
Da ku da
Da tsakaninmu da Batsari zuwa Jibiya, to muna kamar tsakiya ne.
Muna kamar tsakiya.
Eh, dan tsere 'yan kilomita bai wuci 3 ba tsakanin tsere tsakanin Jibiya da Batsari, kusan tsakiya ne muke nan wurin. Dan mun ma kusan ƙarfi muna ƙarshen iyakar Batsari ta nan arewa.
kuna tsakiya. Batsari. Ta abin haka, tsakaninku da Jibiya kenan ba?
Yawa, ta arewa. Yawa mun yi kusan ga Jibiya.
Kwarai ƙwarai.
To, alhamdulillah.
Kwarai. To, yaya yanayin rayuwa take a wannan waje?
To, a wannan yanki gaskiya duk inda ake tunane wannan yanki mun shiga wani yanayi wanda ba mai tunanin gaba mu a wannan gari da kake ganin shi, ba mai tunanin zai kawo wannan time ɗin garin nan gaba ɗaya kowa bai bar shi ba.
Allah sarki.
Saboda wani irin yanayi da muka shiga a time ɗin baya, a ta jami'an tsaro ba mu da shi a lokutan, mu ne ke ta gwagwarmaya daga mu ɗinnan da ka gani, daga ni sai iya yara na, haka za mu shiga daji mu da 'yan ta'addan nan za su taho, mu je mu yi ɗauki ba daɗi tsakanin mu da su, don wasu da dama yara na ɗin ba su a ciki, wasu kuma ga su nan kana ganin mu.
Sarki. Duk akan dai a taimaka ma al'umma, a kare da dukiya da rayuka.
Allah ya hayar da mu, akan a taimaka ma al'umma. Shine haka muke kwana a kowane lokaci wannan gari. Kuma daga ƙarshe da Allah ya kawo taimako lokacin wannan gwamnati da ta zo, sai ga jami'an tsaro kuma Allah ya kawo mu, an ajiye mu a nan masu taimaka mana. To kuma tun da suka zo sai muka samu ƙwarin gwiwa wanda muke mun samu sauƙi bisa ga yadda muke shan wahala da dukkan abubuwan da za a yi yanzu muna yin shi ne a taron mu da su. Don ko yanzu a kodon dan yanzu nan mu kaɗai ni da wa'annan da katar da muke shiga daji, sai dai abin da muka in abin ya fi ƙarfin mu za mu zo mu ga ma wa'annan jami'an tsaro namu. To muna ne yawa da sojoji da 'yan sanda, muna neman ɗauki su kai mu ga abin da yake tafiya.
sojoji da 'yan sanda ko?
In kuma wanda muka ga za mu iya ne mu ne, wanda in na kamowa ne za mu kamo mu kawo masu, in kuma mine ne, to haka dai muke ta yi da taimako na Ubangiji.
To, masha Allah.
Har Allah ya kawo mu a wannan time din. Kuma ko yanzu ballantana kuma yanzu, to da abin ya taso da zafi saboda mu da muka tsone masa ido. Duk wannan garuruwan da kake gani babu wani vigilante da kake gani masu taimakawa musamman sai dai mu nan gani a 'Yar Gamji. To a nan duka wannan yankin babu inda ya yi ƙaurin sunan mu, dan mu ko da wani lokaci akan gaba muke da 'yan ta'adda a nan 'Yar Gamji ko da wani lokaci. A yanzu haka in dai mutum zai ɗan yi fita ya je a gonakai, gona ba ta zuwa in ba tare da dan ko jiya da a jiya ne ka zo yanzu da baka tare da mu ba a nan gurin, saboda muna can mun je mu raka jama'a wajen aiki.
Wajen aikin gona.
Domin in ba da mu ba aikin gashi dan inda ya nomin amfanin da ya samu ba zai iya bu ba.
Haka.
To shine muke
To, kamar misali akwai wani tallafi da kuke samu daga gwamnatin local government ta Jibiya, ta Batsari ko kuma ta state?
To, gaskiya magana ɗaya, tun da muke yin wannan aiki, tun da muka fara shekaru da dama muke yin wannan aiki, mu magana tallafi na gwamnati, wani magana wani ko wani na batir ko wani wanda za mu sai wani abu kayayyaki, To ba mu same shi ba.
kayayyaki, ɗan takalma haka.
Amma Allah na shi iko ya kawo wani tenuwa kutan baya an taimaka mana da mashin gashi nan guda ɗaya. To daga ba wannan mashin ba, gaskiya mu babu wani tallafin da muke samu a ɓangaren gwamnati, babu wani abin. Yanzu ga mashin ɗin nan kana gani ina zuwa a kan shi, man shi ya ƙare nan, ka gani nan yanzu nan sai dai mu fita da turi. Babu wani da muke wanda wani abin da muke samu ga ɓangaren gwamnati.
Kuma shi mashin ɗaya yana ɗan taimaka muku na shiga ainihin ɗan lunguna haka da saƙo.
Mashin kuma yana taimaka mu. Dan mu nan ma in sun samu ne muna buƙatar mashin, ƙaranci a ce muna da mashin ɗin da ya kai 10. To inda za mu samu wannan, to mashinan nan suna taimaka mu. To shine ɗayan ɗin nan shine ke taimaka mu shige da hici mu leƙo abubuwan da ke faru. Dan yanzu ko yau wani ɗan gari gashi sai su karɓi shanu in garin yara.
A yau yau ɗin nan, amma da taimakon Ubangiji wajen wannan yawo da muke yi da mashin ɗin nan, muna zirga-zirga, muna kallon me ke tafiya a wannan yanki namu. Muna zuwa muka tarar da ga abin da ke faruwa, suna faɗi mana. Da mashin ɗin nan wannan muka tara, Allah da nashi iko muka samu jama'a muka je.
A yau Lahadi.
A yau Lahadi ɗin nan.
3 ga watan nawa ma?
A yau Lahadi 3 ga Watan 10.
watan 10. Kwarai.
To a yau Lahadi ɗin nan misalin ƙarfe 8 Na safe da minti 20 wannan
na safe. To kuma kun samu nasara an so shanun?
Shanun nan mun dawo da su.
To kun har da su ga masu su koko kuna ba da ga hukuma, ko ya kuke yi?
Dama masu shanun suna zuwa suna faɗi mana ga abin da ke faru, mun san dama nasu ne. Muka shiga suka nace ina ne suka ne, suka ce ga inda suke. To ba su ma yadda muka tarar da su ba. Ɗan dole suka saki shanun. Muna kallo suka ce to ba abubuwan hawa. Dole sai dai muka dawo da shanun. Muka halarta ga masu su. To abin da ke faruwa kenan a kodon lokaci, wannan gwagwarmaya ita muke fama da ita.
To alhamdulillah, kamar wani kira kake da shi ga ainihin gwamnati?
Kiran da nake da shi Abin da kiran da nake da shi ga mai girma gwamna, dan na san mai girma gwamna sai dai abin ne an ce in dambu ya yawa ne baya jin mai.
musamman mai girma gwamna.
Domin mai zuciyar taimako ne kuma da zuciyar adalci. Dan kuma a kodon lokaci ina ji ko ga rediyo yana gaishe mu kuma yana yaba mu, ina godewa. Amma abubuwan dai mu dai ko da ana yi wasu ɓangare, to mu dai a nan Yar Gamji tare da Magaji Abubuwa babu wani abin da muke samu ɓangaren tallafi daga gwamnati. Ma'ana to muna roƙo ga mai girma gwamna ya duba mu idan rahama, ya taimaka mana da abubuwa wanda zai ƙara mana ƙwarin gwiwa akan wannan aiki. Muna buƙatar tallafi na ɗan ɓangaren ko da ɗan abubuwan ɓangaren sayan, saboda irin waɗannan yan bindigu, kaga dai kalar bindigun nan namu.
Na gani, na ba?
da su ne Na fulogi ne, da su ne muke gwagwarmaya.
Lallai kan
To ko da toka da ɓangaren ashana da muke sanyawa. To muna buƙatar tallafi ko na nan muna so, sannan kuma abubuwan hawa muna roƙon alfarma ga mai girma gwamna a taimaka mamu da ɓangaren abubuwa na hawa wanda za mu ƙara jin wato mun wannan aiki mu mun san Allah ne mai biyan mu, amma kuma muna buƙatar tallafi daga gwamnati shaida mu ma mu gane cewa gwamnati na jin daɗin wannan
So kamar yanzu misali kuna da wani ɗan majalisa a nan?
To muna da ɗan majalisa.
Waye sunan shi?
Ɗan majalisar mu shine Alhaji Yusuf Jabir Yau.
Ina ne yake zama?
To inda yake zama yana Katsina.
Yana Katsina. Akwai wani tallafi da ya taɓa kawo muku?
Yana Katsina. To tunda muke da Alhaji Yusuf Jabir Yoyo, lokacin da yana neman takara kamin ya hau wannan kujera, har a girma dan ya san ni na san shi, har a girman mun yi da shi na cewa zai tallafa mana a ɓangaren wannan aiki. Gashi gashi yana tausaya mamu, gashi gashi, amma tun da Allah ya sa ya kai ga wannan kujere, to babu wani abin da ya taɓa yi mana domin Allah na ɓangaren tallafi.
Haka.
Eh, domin Allah.
To mun zo mun ga wata gada ta rubza, kamar gadan nan bata daɗe da rubzawa ba.
haka To.
Gashi kuma ga primary school.
To.
Wannan gada ya sunanta?
Wannan gada ita ce gada Yar Gamji. To wannan gada da ka gani a wannan wuri. To wannan ruwa na bani dama shekara da shekaru wannan rami a haka yake tun da aka yi shi ana kallon shi haka, saboda sakamakon haka wannan ka gani dan kaɗan ne da abin da ke faruwa, saboda duk girman garin da ka gani ba da tsanya ko ɗaya.
Haka.
Inda ruwa ke fita. To dalilin wannan rashin tsanya wannan abu ke faruwa. Kaga nan da hanya ne inda jami'an tsaron mu ke zaune suna shiga da mota, kaga babu hanya ko da an ce ana nema yanzu Babu hanya fita.
ko da ana nema yanzu babu fita. Gaskiya kam.
Sai mutanen gari jama'a kaga shine aka je aka saro itatuwa aka zo aka taimaka da shanu Irin wannan gade kaga irin shi nan.
Aka yi irin wannan gadan nan.
To shine aka yi suke dan samu suna fita su dan shiga su fita. Kaga ko yanzu ga wani guri can ya balle.
Na gani.
Shine sai da ma aka cike shi. To haka muke a kowane lokaci.
Dan wannan da an yi ruwa, ruwa yana tafiya da ita.
Mun kai kuka ga 'yan siyasa akan koda wannan wuri.
ƙasa ce.
Yanzu ka gana ina yaro zai tsallaka je makaranta? Nan asibiti ne, ina mutum zai je yana neman ta ina za a bi?
Gaskiya kam. Asibiti ne da makaranta haɗe kenan.
Asibiti ne da Makaranta a haɗe.
Kuma yara suna zuwa karatu da an dawo makaranta.
Kuma yara suna zuwa karatu Da an dawo makaranta. Nan kuma makaranta ne na Islamiyya.
To yanzu gobe aka ce za a koma makaranta 4 ga wata.
To.
Muna iya zuwa mu iske yara a wajejen?
Da kun zo nan gobe Allah ya
Akalla yara za su kai ɗalibai nawa suke ɗaukar karatu a nan?
Wannan wurin dan kaga wannan makarantun da kake gani cike suke, yara ne, ba ma wani wurin zama a cikin makarantun, dan makarantun gaskiya sun yi kaɗan.
Ga boko ga islamiyya duka.
Ga boko, ga Islamiyya nan ne mutanen gari su ne suka haɗa kuɗi suka yi wannan ginin islamiyya ne.
Islamiyya, Haka.
To nan kuma boko ne. To wurin ya ma yara kaɗan. Yaran da ke zama a wannan wurin akalla za a sami yaron da ya kai kusan 500 wanda ke taruwa, don saboda akwai 'yan gudun hijira da dama waɗanda sun dawo nan garin suke zaune.
Tunda dai ana samun zaman lafiya a nan.
To duka ana samun zaman lafiya a wannan gari.
To yanzu misali shi dan majalisa ɗin nan taku, idan Allah zai sanya wannan sako zai kai gare shi, wani irin magana ko wani irin sako kake so ka tura masa?
To shi wannan dan majalisa, idan Allah ya sa Wannan saƙo zai kai gare shi. Muna roƙon shi alfarma ya kula da mu, ya tuna da alƙawalin da muka taɓa yi da shi na cewa ko shi kan shi ko da gwamnati, saboda abubuwa sun yi mata yawa, to ko shi a matsayin shi na ɗan majalisa wanda ya san irin gwagwarmayar da yake tun daga Batsari, idan ka baro Batsari kayo arewa, to haka dangana Jibiya, babu wasu security da ke kula da wannan yankin in ba mu bijilantin nan ba. Kuma mu ne nan na Yar Gamji, mu ne duka Shekewa, garin Inu, nan Yar Gamji, Mallamawa, garin Magaji, to duk mu ne wannan area har nan wajen Kanda.
Kamar kuna da wuta Lafiya lau tun daga abin da wuta nan.
Wuta Duk wani yaro ƙarami nan bai san wannan NEPA ba, ga dai igiyoyi nan ka gani.
Yaya suke? Tun wani shekara aka sanya su a nan abubuwan? Dan da gani wannan sun daɗe.
To gaskiya sun daɗe, domin tun kamun a yi wannan titi, tun lokacin da shugaban ƙaramar hukuma waye Mustapha Bala, Alhaji Mustapha Bala Batsari, yana riƙon ƙaramar hukuma, aka zo aka yi wannan wayarin, aka kawo wuta a time ɗin.
Amma dai yanzu dai babu wuta garin.
Magana wuta, tun da aka yi wannan titi babu wanda zai ci ya ƙara ganin wuta a wannan garin. Haka yake duk gashi falafalan nan duk sun abin nan.
To, masha Allah.
Sannan wannan ramu kuma gashi nan duk a garin nan, duk inda ka shiga a cikin gari, wurare da yawa, duk yanda ka ga haka, to haka wannan gada, duk haka wuraren nan suke, babu wani abin da to haka. Shi yasa muna roƙon mai girma gwamna da kuma shi ɗan majalisar mu.
Dan majalisa na jiha koko na federal gaba ɗaya?
ɗan Majalisar mu na jiha da kuma na federal.
Shi wane ne na federal? Me sunan shi?
Na Federal wannan Umar Ahmad Ɗayyabu Safana. To shine muna roƙon alfarma a gare shi a duba mu wannan yanki na arewacin Batsari, a suna Darini Magaji Abuwat Yar Gamji kenan. A duba mu musamman abubuwa gashi na zaizayar ƙasa, gari dukkan ruwa ya aiki namu dan da dama wasu yara na da yanda suke da yawa.
Akalla yaranka guda nawa ne suka rasu, suka rasa rayukansu akan wannan al'amari?
Akan wannan al'amari yara na, banda jama'a gari, yara na ina da mutum 19 wanda ya rasa ran shi ta fannin wannan abu, mun wanda mun hita wajen fama dan taimaka ma al'umma, Mutum 19.
Dan taimaka ma al'umma, mutum 19. Allahu
Kuma dukkansu kaga su nan wani zubin sai ne ni da ni ina noma da kamun wannan shi.
To bari in ɗan ji daga bakin ku. Salamu alaikum aboki na gajiya. To yanzu cikin abokanin nan naku da suka rasa rayukansu, ku abin bai baku tsoro ba kuka yadda bindigogi kuka ce ba za ku yi ba?
Ba tsoron da ya bamu.
Ba tsoron da ya baku.
Ai duwa kawai ya karo mana.
Yanzu ana cewa har za ku yi haka. To alhamdulillah.
Wanda ya mutu kwanan shi ne ya kare.
Gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace. Allah shi ba mu jagora. Allah ya sa mu dace. Madalla. To mai gida, mun gode kware. Washe gari da muka kai wannan ziyara, mun je mun samu ainihin ɗan majalisa mai wakiltar Batsari Local Government, wato Honorable Yusuf Jabir Yauyau. Mun yi masa magana, mun ɗan nuna masa kaɗan daga cikin ƙorafe-ƙorafen wa'annan bayan Allah. Sai yake cewa mu dawo yau Talata 5 ga watan 10 domin mu zauna mu tattauna, mu ainihin isar masa da wannan saƙo yanda zai gani. To cikin ikon Allah yau mun je ba mu samu tattaunawa da shi ba sakamakon cewa ya fita, amma mun kirawo shi a waya, ga abin da yake cewa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da yamma.
Barka ka dai, muna lafiya.
Lafiya kalau, ya ake?
Sai godiya ga Allah.
Yawwa, sunana Usman Sada Jino.
To, Hajji Usman, ya gajiya, ya hidimomi?
Lafiya lau, alhamdulillahi.
To madalla.
Masha Allah. Dama mun zo ne akan maganan da muka yi jiya, sai aka ce kamar.
Ina?
Na ce mun zo ne a nan ofis kan maganan da muka yi na tattaunawa da muka yi, za mu magana, za mu tattauna yau.
Ai ni yanzu maganar da nake da kai minti 3 ban yi daga fitowa daga majalisa ba. Ko minti throughout ina office. Da aka tashi daga sitting nace office na zauna.
Haka.
Ku nake jira har sai yanzu, ko minti 3 ba a yi ba, yanzu na baro, yanzu haka gani nan daidai wajen pension board. Na nufi wani assignment wallahi. Yanzu ne hitowa ta kenan.
Allah.
Kai ta motar biyu ka tambaya.
Lallai kam.
To ka gani?
A nan muka yi azahar, sun ce kaman sun ga kun fita da shagun ba.
A'a, shagon ba ya riga da hita, shi ba yi da sitting ma da shi ba. Ni kuma da hito na zo nan office muka yi meeting da wasu mutane, yanzu ne muka hito da su, muka hito.
Allah sarki.
Wallahi kuwa.
To masha Allah.
Eh.
To ya hiran tamu za ta kasance kenan?
To ai ka gani da sai dai wani time din kuma wallahi.
To masha Allah.
Eh.
To madalla, Allah ya taimaka. Madalla sai. Hakika wannan rashin zantawa da ba mu yi da shi ba abin ya ba mu mamaki. Mun yi da su cewa za mu haɗu bayan an yi sallar azahar, wato ƙarfe 1 kenan. A cikin ikon Allah a nan muka yi sallar azahar.
Muka jira har ƙarfe 1:30, mun kirawo shi yake gaya mamu haka. Shin yaya wannan al'amari yake, al'umma? Da haka muke kira zuwa ga Honorable Jabir Yauyau da ya yi ƙoƙari ya saurari wannan al'umma tasa, don tsakani ga Allah suna da buƙatarsa, suna da buƙatar ganinsa, suna da buƙatar taimakonsa. Ya yi ƙoƙari ya cika masu wani alƙawari da ya ɗauka masu. Allah ya sa mu dace. Mun gode. Assalamu alaikum wa.